Assalamu alaikum. Bambanci tsakanin kalma ta zalika da kuma tilka. Ita kalimatu zalika ana yin amfani da ita ne don yin nuni ga abu namiji wanda yake nesa. Kamar a Hausa yadda muke cewa wancan, don ka ce zalika kana nufin wancan. Zan iya cewa zalika Ibrahim, wancan Ibrahim. Zalika masjidun, wancan masallaci ne. Zalika baitun, wancan gida ne. An gani ko? Bait, masjid, Ibrahim dukkaninsu maza ne. To idan sun kasance suna a nesa, za ka nuni ka ce wancan kaza ne, to lokacin za ka yi amfani da kalima ta zalika. Sai kuma tilka. Ita kuma tilka ana yin amfani da ita don yin nuni ga abu mace wanda yake nesa. Misali, zan iya cewa tilka Fatimatu, waccan Fatima ce. Tilka sayyaratun, waccan mota ce. Tilka bintun, waccan yarinya ce. Kamar yadda kuke gani, zalika tana nufin wancan, tilka tana nufin waccan. Wannan shi ne.